Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kafin in fara bayani na, ina so in ba da haƙuri na zuwa nan gurin yanzu. Ya kamata a ce in zo gurin nan kafin yanzu, amma yau tun da safe ƙarfe 9, kun san yau da wani je na gabatar da kaina a jam'iyyar APC. Yau ne muka yi babban taro, kuma yau ne na yi taro da wasu manyan-manyan 'yan jam'iyyar APC. A yanzu ma daga wajen wani taro nake, na ce dole dole ko ma menene in baro na taron da in zo in halarci wannan taro. To don Allah don Annabi a gafarce ni, a yafe min da zuwa na late. Na gubi kuma a gafarce ni saboda haka murya ta ɗan canza, tun da safe nake magana har yanzu. Amma saboda mahimmancin wannan taro da ce ba da za a ce an ɗaga shi zuwa gobe, ko mun ƙarfe 12, wallahi na zo wannan taron. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokan hulɗar mu 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau wannan rana mai ɗumbin tarihi da tarin albarka, nake ƙara godiya ga Allah Maɗaukin Sarki da ya kawo mu wannan lokaci da rai da ƙoshin lafiya. Allah mun gode maka. Muna masu farin cikin yi muku marhabin tare da yin godiya mara iyaka da kuka samu damar halartar wannan gagarumin taro da muka kira ku. Da fatan Allah ya saka muku da albarka, ya saka muku da alheri, ya kuma yi muku albarka. A dalilin kiran kunan 'yan jarida mutane domin ta hannunku mu sanar da ɗaukakin al'ummar jihar Katsina masu tarin albarka a niyyar mu ta neman tsayawa takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC a babban zaɓe mai zuwa na shekara 2023 idan Allah ya kai mu. Bayan mun tuntuɓi ɓangarori daban-daban, musamman daga masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da iyayen ƙasa masu kiran sarautar gargajiya da shugabannin addini da dattawan jihar Katsina da masu ruwa da tsaki a harkar ilimi da ƙungiyoyin kwadago da 'yan jarida, ku nan da nake magana da ku a yanzu, da ma'aikatan gwamnati da ƙungiyoyin 'yan kasuwa da ƙungiyoyin mata da matasa da mutane masu buƙata ta musamman da kuma ɗalibai 'yan asalin jihar Katsina da ke karatu a makarantunmu na ciki da na wajen jihar nan. A wannan gabar ne nake gabatar da kaina a matsayin wanda ke fatan samun tikitin zama gwamnan jihar Katsina idan Allah ya da a ƙarƙashin jam'iyyar mu mai albarka ta APC, da nake fatar yi wa jihar aiki tukuru cikin yarda Allah idan na zama gwamnan jihar Katsina a babban zaɓe shekara 2023 mai zuwa idan Allah ya kai mu. Ina mai amfani da wannan dama domin sanar da ku cewa tuni na sayi takardar cikewa, wato fom, a babbar hedikwatar jam'iyyar APC da ke Abuja, kuma na cike kamar yadda aka buƙata. Sannan tuni har tawagar masu tantance 'yan takara ta tantance ni ba tare da samun wata takarda ba. So an tantance ni kuma an tabbatar da cewa na cancanta in tsaya ɗan takara a na neman gwamnan jihar Katsina a shekara mai zuwa in Allah kai mu. Ya 'yan jarida masu albarka, ina so ku ba da dama in sanar da al'ummar jihar Katsina ta hannunku cewa babban abin da ya sa nake so tare da fatar zama gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC bai wuce na shimfiɗa shugabanci na adalci a cikin al'umma ba, mulkin da zai sa farin ciki a cikin al'ummar jihar Katsina, mulkin da zai sa al'ummar jihar Katsina su yi tunƙaho, su yi rawa gaban hantsi a duk inda suka samu kansu da yarda Allah. A wannan gaba, mun yi tanadi mai kyau a fannoni daban-daban na ɗorewa daga nasarorin da gwamnatin Right Honorable Aminu Bello Masari CFR FNIM ta samu kuma take cikin samu a halin yanzu. Wato ina so in dan dakata a nan gurin don in ƙara cikakken bayani. A wannan gwamnati mai ci yanzu ta Right Honorable Aminu Bello Masari ta yi abubuwa na inganci akan maganar tsaro, akan maganar ilimi, akan maganar aikin noma, akan maganar lafiya da sauran cigaban al'ummar jihar Katsina. To gwamnati ci gaba ne, Kowa a shugabanmu mai daraja mai albarka wanda ya riga mu gidan gaskiya, Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, kullum kan ce a rayuwar duniya ba a iyawa, ba a yaba, kuma ba a gama. Kowa zai zo ya taka rawarsa ya ban wani ya ci gaba. So shine ake cewa ci gaba ce. So insha Allah, da yarda Allah, idan Allah ya ba mu dama da ikonsa da hukuncinsa da idararsa, za mu ci gaba da inda aka dasa, za mu dasa daga inda aka tashi insha Allah, domin ci gaban jam'iyyar amin al'ummar jihar Katsina. Al'ummar jihar Katsina, ba tare da alfahari ba, duba da irin kwarewa da gogewar da na samu a matsayina na kwararren ma'aikacin gwamnati a haka da kuma ma'aikacin banki, na samu damar zama shugaban hukuma mai matuƙar tasiri da muhimmanci a Najeriya, wato hukumar buga muhimman takardu da a turanci ake kira da Nigerian Security Printing and Minting. Allah ya hore min ilimi mai zurfi na boko da na addini, sannan na samu gogewa a cikin gwamnati. Kazalika na san manyan mutane da kamfanoni a ciki da wajen Najeriya, da hakan zai taimaka a bunƙasa tattalin arziki da walwalar jama'a ta yadda jihar mu ta Katsina za ta samu ci gaba mai ɗorewa cikin hukuncin Allah. Abokan hulɗa mu ta 'yan jarida, ina mai bugun ƙirjin cewa na shirya tsaf domin tunkara irin nauyin da ke kan kujerar gwamnan, musamman a jihar Katsina da take fama da ƙalubalen tsaro kamar da yadda wasu jihohi na Najeriya ke fuskanta. A matsalar tsaro, kamar da yadda kuka sani, ita ce matsalar babba da ƙasar nan ke fuskanta a halin yanzu. To akan haka ne nake mai tabbatar muku da cewa idan Allah ya bani dama na zama gwamnan jihar Katsina, maganar samar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma ne kan gabana a cikin tsare-tsaren da na fito da su domin hana sata da garkuwa da mutane da daƙile ayyukan ta'addanci da kawar da sauran ayyukan asha a lungu da sako na jihar Katsina baki ɗaya. Kaɗan daga cikin ƙarin abubuwan da na tsara idan Allah ya bani dama na zama gwamnan jihar Katsina da yardarsa, na ga cewa sun ƙara inganta, shine ilimi da ake yi wa kirari da ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma. Wasu na cewa ilimi garkuwar ɗan adam, domin ganin cewa ya inganta a dukkanin matakai. Mai ilimi, kamar yadda masu azancin magana ke cewa, baya taɓewa. Sannan samar da ingantaccen ilimi hanya ce babba ta ƙara inganta tsaro a cikin al'umma. Don haka na tsara zuba hannun jari mai tsoka, in Allah ya yarda, a ɓangaren ilimi idan Allah a cikin rahamarsa ya bani damar zama gwamnan jihar Katsina. Wato ina son ƙara bayani a nan, ilimi kamar da ka sani shine gishirin zaman duniya. Maganar tsaro, maganar garkuwa da mutane, maganar shaye-shaye, maganar rashin aiki yi, duka waɗannan abubuwan suna faruwa ne idan ba isasshen ilimi akan al'umma. A saboda haka idan Allah ya yarda da yardarsa muka samu wannan gwamnati muka ci zaɓe, insha Allahu, abin na farko, mataki na farko, abin da za mu inganta a jihar Katsina wanda za mu dasa daga inda wannan gwamnati take shine maganar ilimi in Allah yarda. Ba za mu gajiya ba har sai mun ga mun waiwayi sashen kula da aikin gona domin samar da wadataccen abinci da inganta yankunan karkara da samar da tallafin sana'o'in hannu ga mata da matasa domin rage raɗaɗin talauci da fatara a cikin al'umma, da inganta manya da ƙananan asibitoci domin lafiya ta inganta, da ayyukan raya ƙasa, da samar da ayyukan yi, koyarwa tare da horar da sana'o'in hannu, da samar da makamashi, da kuma inganta sashen ilimi na aure mai na ƙwaƙwalwa domin tafiya da zamani. Wato zan ƙara ƙarin bayani akan maganar noma, wanda shine tushen arziki. An ce noma tushen arziki. Abinda na karanta noma a karatun da na yi na ɗaya a Jami'a Ahmadu Bello, kuma na ƙware akan wannan ilimi. Kuma idan Allah ya yarda da yardarsa, Allah ya bani iko muka kafa wannan gwamnati, insha Allah da yardarsa zan yi amfani da sanayya da na yi da ilimi na da abin da sani akan harkar noma domin in faɗaɗa harkar noma a jihar Katsina in Allah yarda. Sannan za mu yi aiki ƙasarika domin al'ummar jihar Katsina su ce gwara da aka zaɓe mu. Tsare-tsarenmu gaba ɗaya ba su ce na mu kawo zaman lafiya da ci gaban al'ummar jihar Katsina ba. Kazalika Nan ba da jimawa ba za mu fitar da tsare-tsaren yadda lamuranmu na siyasa za su kasance, insha Allahu. Da ƙarshe, ya zama wajibi na yi godiya ga Allah da ya bani dama na tsaya gabanku a wannan rana mai ɗumbin tarihi da albarka domin sanar da ku irin guzurin da na zo wa al'ummar jihar Katsina da shi. Sannan ina matuƙar godiya gare ku da kuka samu damar halarta wannan gagarumin taro da muka kira, duk kuwa da sanarwar da ta same ku a cikin ƙanƙanin lokaci. Insha Allahu zan kuma yi amfani da runguma kowa. Ita siyasa ba gaba ba ce. Dukkan wanda ya samu, mu tara muke neman wannan kujera, kuma wannan kujera guda ɗaya ce, kuma ɗaya ce kawai wannan kujera, kuma mutum da Allah zai ba cikin tara nan, kuma ya riga ya san wa zai ba, kuma abinda ba mu taran ba za mu iya canza ba. Saboda haka idan Allah ya da dukkan mu za mu zo, mu al'umma ɗaya ne, za mu haɗa kan juna. Idan ni na samu wannan mukami, insha Allahu za ni jawo mutane in tabbatar cewa mun rungumi juna domin kawo ci gaba a wannan jiha. Idan kuma aka san haka, wanda ya samu ba ni ba, na yi alkawari tsakanina da Allah za ni iya kai bakin ƙoƙari na in yi amfani da dama ta in yi mu taru gaba ɗaya domin mu yi abin da zai ƙara inganta wannan jiha tamu da kuma mutanen da ke cikin jihar Katsina. Na gode, Allah ya mana jagoranci baki ɗaya. Wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa.
Zamani Media. Zamani Media. Zamani Media. Zamani Media Group kuma sai da su kan harkar media a yau.